Gaskiya iyakar yawo na dai nan dan ƙaramin yawo na da yake karatu na kasan bai kai na yankan kura ba, daidai inda nake iya tsayawa, babu gwamna da zai ce ma shekara 2 yayi ayyukan da Malam Dikko Umar Radda. Na biyu, wa'anda duk wannan yan kurakurai na tahiyar gwamnati wannan tun da shi
Wannan kai wannan ƙididdiga koko dai wata hukuma ce?
Ito ni dai na yi nawa, in kuma kana kalubalanta ta sai in gani, sai ka ce man kai kawo man gwamnan da ka sani wanda ya yi Malam Dikko Umar Radda aiki a
Sai a ce wata hukuma ce ta wannan ƙididdiga ta bayyana.
Eh to ni ba na ba hukuma bane, ko ba shugaban jam'iyya kake magana da shi ba. Kanan mutane masu hankali da suka lura wannan jam'iyyar adawa ta zama shirita a jihar Katsina, suna nan muna ta an su dare da rana. Ina baka labari yanzu ma za mu bikin gangamin an san sauran.
A hasashenka daga ƙarshe zuwa ƙarshe nawa kake sa ran kun lashe zaɓe a 2027?
Ni ina ganin ni inda ni ne ni hasashe na kace ni yance maka aka akwatin mun ta zaɓe in hasashe ne, amma na bin maka da abin da ce gobe abin da za a yi sai Allah, tana yiwa ma za mu kai zaɓen ko ba za mu kai, wannan sanin gaibi sai Allah. To yanzu a jihar Katsina su ne yan jam'iyyar adawa da za su ma iya hituwa? Kullum ina elaboration abin da aka yi a jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 400,000 da ɗan wani abu a lokacin, suna haɗe da sai Yakubu Lado da su Dr. Mustapha da su duka waɗannan guguwai suna tare wuri guda suka samu 400,000.
Kawai dai kuma 'yan jam'iyyar APC din akwai wani kishin kishin da wasu suka samu cewa kamar kuna ƙoƙarin sauya shi Malam Dikko Radda a matsayin ɗan takara 2027.
Wa iyazu billahi, wannan magana ba ta buƙata an sa wurin ka na ji ta wurin ka na bata.
Muna tare da mataimakin shugaban jam'iyyar APC a jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, da za mu tattauna. A Honorable Bala Abubakar Musa, barka da ziyartar.
Barka da hitowa, ya gida hido.
Ba da jima wannan ba an ji gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya taɓo batun sasanci wanda aka yi ta magana a kwanakin baya, yana magana cewa kamar gwamnatin jihar Katsina ba za ta yi sasanci ba. Wasu ƙananan hukumomi kuma sun yi, wasu na ganin cewa kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da matsayin shi gwamna kan batun sasancin nan?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne kamar yadda matsayin mai girma take, mai girma gwamna Malam Dikko Umar da cewa shi ba zai sasanci da yan bindiga ba tunda ya zo cikin wannan gwamnati, cikin ikon Allah dama wannan magana ya tsaya kanta kuma kanta yake har ya zuwa yanzu. Ko maganar da kaji ana yaɗa cewa gwamna ya ce eh, an kawo maganar ran nan a wani taro da mai girma gwamna ya je ya ce eh, ya kawo shi da kanshi ya sake kawo maganar sasancin. Amma sasancin ai dama a cikin sharaɗi ma ta maganar shi ta farko da wadda aka yi tunan da aka rantsar da shi ita ce su in su yan bindiga suka nemi sasanci to shirye yake ya zauna ya sasanci, sasanci na tsakani ga Allah. Amma shi dai ya bi su daji ya ƙara roƙo su arziki ya zo a yi sasanci, ya ce shi ba zai yi da ɗan bindiga ba. Saboda haka nan a cikin wannan maganganu da ya na wannan sati mutane suna ta fassare fassare, amma dai magana har yanzu ita ce mai girma gwamna matsayin shi na nan cewa ba zai sasanci ba, ba zai kuma zauna da ai sasanci ba. Amma ɗan bindiga ya ga cewa daidai lokaci ya kamata ya aje makaman shi ya zo ya nemi gwamnati, ta wannan bai da iko bai da matsaya, dole mai girma gwamna ya zo ya anshe shi ya sasanci da shi ko kuma ya magana da shi. A cikin maganganun ma jiya kila inda ka ƙara ko kuma mutane sun ƙara saurare cewa ya buga misali cewa yanzu kamar Jibiya yau wajen wata 8 zuwa wata 9 babu wani hari da aka yi. Kaga ana sa ran waɗannan wanda suka yi sasancin na tsakani ga Allah da gaske suke sun yi sasanci. To shi sai kuma akwai gidaje da aka gina domin irin waɗanda wannan al'umma ko kuma wannan ibtila'i ya waɗa ma, musamman a garin Jibiya na sa akwai gidaje sun kusa 100 da wani abu wanda ake so a raba masu tsakankanin waɗanda aka wahalas da waɗanda suka wahalas, tunda duka zomo ya gaji kare ma ya gaji, kowane kuma an mai ɓanna, su hilanin an masa ɓanna, su mutanen gari an masa ɓanna, su waɗannan gidaje duk da su aka tanadi irin waɗannan al'amura. To in ana so a yi sasanci, tunda ya lura kamar ƙaramar hukumar Jibiya ba tsare da sauran inda ake ta yi yanzu da gaske suke yi. So majority carry the vote. Gwamna bai da matsaya illa abin da al'ummar jihar Katsina ke so, amma shi na nan kan bakan shi ba zai sasanci ba. Amma yanzu wannan ba sasanci ba ne, sai dai zai jaddada abin da ya gani a ƙaramar hukumar Jibiya, ba tsari da sauran wuraren da aka yi wata da watanni ba a yi kai hari ba a yi koyi ba. So zai shiga wurinsu na ɗaya su hilanin nan, gwamnati ta shiga wurinsu ta yi masa makarantu, ta yi masa asibitoci, ta yi masa wuraren koyon sana'a wanda da can duk ba su samun wannan damai, wanda da can ko ɗan kwangila aka ba ɗan kwangila bai iya shiga wannan wuraren. Amma yanzu a Jibiya duk za a ware waɗannan. To waɗanda ke gaba da wannan misali waɗanda suka kai sabuwar ɗan dimi, in zai ga abin da aka yi ma waɗanda aka yi sasanci da su, wannan abin ina ganin zai ƙara ɗaukar masa shauƙin cewa su ma zo su aje makaman nan a zo a yi masa irin wannan abin su ci moriyar gwamnati. Su ko mutanen gari, tunda akwai wanda aka ƙone ma gidaje, akwai wanda suka rasa iyalansa, akwai wanda aka kaza, gwamnati ba ta iya biyan diya gaba ɗaya directly ta ce a ta biya kowa kan abin da ya faru. Amma shi sanya da wannan gidaje za a raba in su hilanin akwai wanda aka kokone ma gida, tunda wannan rigimar da kake kallo su ma hilanin tana can, su ma tana can. Tunda akwai hilanin da ke kusa da gari, kusa da wane ne, an kona bukkaken su, an kore masa shanu, an masa kaza. Saboda haka su ma suna da haƙƙi.
Saboda haka yanzu assessment ya kama a buga misali da karamar hukumar Jibiya. So yanzu in gwamna ya shiga na karamar hukumar Jibiya cewa ya anshi wannan abin da su Fulani suka yi da su shugabannin karamar hukuma suka yi, to ai kaga kamar an ware magana cikin local government 34 misali, kaga an ware magana da ɗaya saboda sun ba tabbacin wata 8 zuwa wata 9 babu abin da ya faru a matsayin shi na gwamna kuma mai watan alheri. To dan me ba zai karamar hukumar Jibiya watan alheri ba, sannan ya biyo layi har ya zuwa Ɗandume a ga ana wannan sasancin ana sulhu, tunda zaman lahiya ko nawa ka biya shi ai bai da tsada.
Amma wasu kawai abin da suke zargi suna magana cewa kamar ba cinya ba ƙafa baya, waɗanda aka yi sasancin nan da su musamman a ƙananan hukumomi irin su Batsari da Jibiya ɗin, wasu na zargin cewa su ne suke hita daga waɗannan yankunan su tai wasu yankunan waɗanda ba a yi sasancin ba su je su aikata laifuka su dawo nan su samu mafaka inda aka yi sasanci da su.
To wannan sanin gaibi sai Allah, amma duk abin da za ka yi mu da ke musulmai akwai ayoyi da ke magana sulhun nan alheri ne, sannan sanin abin da za a yi gobe kuma wannan ainihin Allah ne, baka iya gane menene aka yi, amma dai kai in kai abu da kyakkyawan niyya sai ka mu Allah sauran. In ma da wata yaudara suka shigo Allah ya yi ƙarhin mu, ya yi ƙarhin sa, ya yi ƙarhin kowa. Amma yau dai wata 8 wata 9 a Jibiya, Jibiyan da ba a taɓa kwana aka yi na baka da inda suka bulla ba, to ai za ka yi abin kyakkyawan niyya. Na biyu, wancan sasanci da aka yi na gwamnatin Masari, ko yanzu aka bar shi a haka kaga ya dan dora ma wancan da kwanaki, tunda wancan ina tsammanin ma ba a wuce sati 2 suka komo daji. Wannan ko duk wanda zai je kai ma ka shiga dajin ka gani, tunda a da can ai baka taɓa shiga baka gano, amma yanzu a ce wata 8 zuwa wata 9 hanyar Jibiya Batsari, to tana cikin nemomin da ya kamata mu gode ma Allah. In ma gode sai mu kyakkyawa zato, sai kuma Allah ya karu mu.
To Bala Abu Musa, idan ana ganin cewa wannan sasancin kamar yadda kake ta buga misali da karamar hukumar Jibiyan nan an yi kana cewa an samu nasara, me zai hana ita gwamnati idan dai rayukan al'ummar jihar Katsina ke gabanta ta rungumi sulhun nan baki ɗaya a jihar Katsina baki ɗaya domin ganin cewa duka kowa da kowa ya zanna lafiya?
Eh, kamar yadda ka fahimta, ban son ka ruɗa wa mutane na 'yan jihar Katsina. Mutanen nan su ma aji aji ne, kuma kowane a cikin waɗannan kwamandojin yaƙin kowane akwai karamar hukumar shi da ke iko da ita. Ni fahimta ta su ma ga 'yan bindigai. Yanzu an ce karamar hukumar Jibiya za ka ce da Lankai da wane ne suke iko da ita, kuma tun daga nan da suka ce an fara an bari, daga nan ba a fara ba. Haka ta nan da Musa, irin wanda ke iko da su irin su Monore su Lalbi su wane ne suka ce ba a ƙari a da Musa, kuma haka aka yi. Mu a karamar hukumar mu ta Musa akwai irin su Wada su Ayuba su wane ne wanda manya, su ma tunda suka ce an yi sasanci da su ba za a yi ba. To kaga ka dunkule waɗannan 'yan bindiga wuri guda a lokaci guda ka ce duk jihar Katsina a bari, a'a sai dai mutanen tunda mu ma gari gari ne, hakimin mu daban. Yanzu misali mu da Matazu makauta ne, mu yanzu mun yi sasanci da su, muna shiga kuma cikin tattaunawa da na ɓangaren Matazu. Kaga ashe su ma a dajin akwai kowane dan bindiga wanda ke kula da wata karamar hukuma. To haɗe su a wuri guda yanzu lokaci bai ba.
To amma me ya faru jiya aka shiga Matazu aka buɗe ma masallata wuta da dare suna sallar isha'i?
Eh, ai Matazu dama ba su shiga sasanci ba. Ni ina ma maganar Musa, amma ina magana cewa muna ka akan maganar Matazu saboda makotaka da kuma zaman muri guda da su. To ni wannan ma labarin na Matazu wurin ka nake jin shi dan ban ji shi ba.
Mutanen duk da ka lissaho irin su Lankai din da ake magana da su Munore da su Kacalla, Usman Kacalla na Safana ɗin nan, duk zamanin mulkin gwamnatin da ta shuɗe Aminu Bello Masari duk da su ne aka zanna aka yi wannan sasancin, kuma ba a ɗauki lokaci ba suka koma baya. Me kuka gani kuke ganin cewa kamar za su?
Ba mu muke gani ba, al'umma su suka yi, ba gwamnati bace directly ta wannan sasanci. Al'ummar karamar hukumar Jibiya in ka je ma za ka ga da farko da aka fara maganganun da limamai aka fara, limaman garin su suka fara shiga cikin maganar nan ta sasancin. Kako in suka faro daga limanci suka zo suka ce ga abin da suke so, daga na ta kai ga shugaban karamar hukuma shi da hakimai, sannan suka shiga suka yi magana da su. Ko mu kan kyakkyawan zato mana, ya za mu ɗauka cewa wai abin da bai yiwu ba je yanzu a ce bai yiwu ba? In muka yi wannan niyan ga kan muna da rauni ga addinin mu. Wannan abubuwan wanda Allah ya kawo shi don ya jarabce mu, mu gyara halayen mu ma wasu abubuwan su ragu. Amma yanzu ka ɗauka cewa bai yiwuwa ko ba zai yiwu ba, niyan ga kamar za mu shiga wani haƙƙi na Ubangiji wanda kuma ba layin mu ba ne. Abin da ke yiwuwa shine mu dai a ƙasa yanzu a Jibiya da Batsari kusan wata 9 ba a yi ba. So muna kyakkyawan zato, muna kuma godiya ga Allah da ya kawo mu wannan ni'ima. Kuma shi Allah shi ya ce idan muka gode mai zai ƙara mu. Kaga yanzu muna godiya, mun yi Allah muna godiya abin da ka kawo mu wannan ƙananan hukumomi. Muna wata sauran ƙananan hukumomi na jihar Katsina su ma Allah ya azurta mu da wannan abu. Wannan abin ba aikin gwamna ba ne. Ba zaman lahiyar nan in aka zo ɗaukar mutane ko aka kashe mutane ba a gane wane ne APC, wane ne PDP, ba a gane wane ne ADC, wane ne kaza. Shi kullum in aka ce maganar tsaro, kuma kai kanka da ke magana ba a gane ɗan jarida, ba a gane ɗan social media. Sai ka je can wajen su ma sannan ka gane kai wane ne. Saboda haka nan dole mu makan mu kiyamul laili, mu tsaya mu daina wahal da kanmu a jihar Katsina, mu tunkari abin da muke. Tun yanzu gwamnonin nan da sauran mutane duka sana addu'o'i ake a masallaci, ba masallaci a jihar Katsina za a tashi ba a roki Allah Allah ya kawo wannan ba. To kana tsammanin muna roƙon Allah ne da kokonto? Sai dai muna roƙon shi ne da biyan buƙata, sai dai biyan buƙatar shi kuma bai yiwa da ka roƙai yanzu a ce sai kai.
Akwai annabin Allah da aka ce ya addu'a wajen shekara ma 40 ba ta zama ta ansu ko kuma an ansa ba ta aiwatar da ita ba sai bayan nan. To balle kai dan adam mai sabo mai abubuwa da yawa za a ce yanzu yanzu nan. To amma tunda an kamo hanya Allah na ansa addu'a mu, shawarar mu da mutane a matsayin mu na mutane da jam'iyya shine a aji jam'iyya gefe guda, mu kama roƙon Allah, Allah ya kawo mu sauƙi. Kuma wannan abin da muka gani muna godiya Allah, Allah ya ƙara mu zaman lafiya.
Dukkan batun tsaron nan dai kafin mu wuce, masana harkokin tsaro suna ganin cewa idan akwai ƙananan hukumomin da ke aiwatar da aikace-aikacen su yadda ya dace, kamar abubuwan za a yi samun sauƙi sosai. Kuma ana alakanta hakan ne musamman da 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomin nan. Alhaji Bala Abu Musa, yaushe kuke sa ran za ku ba ƙananan, za ku riƙa barin kuɗaɗen da suka taho daga gwamnatin tarayya su wuce kai tsaye ga ƙananan hukumomi?
I kamar ranar da muka hira da kai cikin maganganun ka ba ka yi wannan magana. Amma na sa ran zaka ce kai hirar ka da aka yi ranar kamar ta kyautatu, saboda bayan rabo mu da kai ba da daɗewa ba. Cikin wannan satin cikin ikon Allah yanzu ƙananan hukumomin nan an saka musu daidai abin da ya ragu na kuɗaɗen su, wanda ina tsammanin a gwamnonin Najeriya Malam Dikko Umar shine na farko da ya fara wannan, ya kau da kai daga kuɗaɗen ya ce a ba su abin su. Ranar muna magana da kai na ce ma suna koyan aiki, ana masa kaza, ana kaza, ana kaza, da zan gama za a saki. Cikin ikon Allah kuma yanzu tunda akwai wa'in akawun da ake biyan albashi wanda haɗa gwiwa ne da gwamnatin jiha, akwai akawun da ake biyan Emirate Council, akwai dai wannan abubuwan masu yawa wanda suke haɗi. To da zarar aka zo nan jiha aka hidda waɗannan abubuwan, sauran kuɗin kowace ƙaramar hukuma ka je ka bincika, na baka damar kowane ciyaman ka ji alert na wannan sauran kuɗin shi da suka ragu bayan an yi wannan biyace biyacen, an bashi ko ba a bashi ba. In kuma akwai aiki da ya zo na haɗin gwiwa, tunda akwai aiki da zai kama da haɗin gwiwa ne da ƙaramar hukuma da jiha, to nan kuma sai an kira su an yi magana da su, ga abubuwan da muke kallo aikin nan yayi ƙarfin kaza. Musamman ina tsammanin kamar sayan takin zamani ana haɗa gwiwa da a zo a ce ƙaramar hukuma su ba da kaza, su su ba da kaza, saboda mutane ne za su amfana da wannan kuɗin. To wannan kuma ana kiran su algun ɗinsu a zauna da su a ce ga abin da ake nema. Amma dai ya zuwa yanzu cikin wannan satin ina baka tabbaci ka je kowace ƙaramar hukuma an ba ta sauran kuɗin ta daidai da abin da take samu daga national, saboda kuɗin ba iri ɗaya ba ne, balle ka ce a in ƙaramar hukuma kaza wancan ta samu kaza, a'a kuɗin ba iri ɗaya ba ne, kuma ma'aikatan da ke cin kuɗin ba iri ɗaya ba ne. Ina neman waɗanda ake biya albashi, kowace ƙaramar hukuma akwai daidai yawan ma'aikatanta, akwai sauran hidimomi na emirate ɗinta, wata hakimin ta ɗaya, wata kaza. To duk wannan kuɗin su ne ke bambanta al'amura. Sannan kuma sanda aka to yanzu jihar Katsina abin da take samu ba shi jihar Rivers ke samu ba, ba shi kaza ke samu ba. Saboda haka na ƙananan hukumomi wannan abun haka yake. Saboda haka daidai yawan kuɗin ki, daidai abin da aka biya maki albashi na aka haɗa aka biya aka yi kaza, sauran kuɗin kuma dai an tura musu. Na baka dama ka shiga kowace ƙaramar hukuma ka ji wacce wadda Malam Dikko Umar bai tura ma kuɗin ta ba ya zuwa yanzu.
Dama dai shi gwamna ai ya sha faɗin cewa zai ba kowace ƙaramar hukuma kuɗaɗenta, amma dai zai sanya wata hukuma da za ta riƙa sanya ido kansu. Zuwa yanzu me wannan hukuma da ya kafa ta gano dangane da ƙananan hukumomi?
Ita abin da cikin wannan 'yan kwanakin ne aka fara maganar hukuma, ai hukuma ya an tura kuɗi sannan za ta bi ta dandance. Kuma yanzu duk wa'azin da Malam Dikko Umar ɗaya mu shugabannin ƙananan hukumomin nan, ai shine su ji tsoron Allah, kuma Allah zai tambaye su kan abubuwan da aka ba su. Kayan ma aka wata hukuma ko ai kaza, dole a gaya masa, a gaya masa Allah, a gaya masa girman shi. Saboda in ka ɓoye ma mutane ai baka ɓoye ma Allah. Kuma saƙon da kake ba da na cewa talauci da menene zai ragu, muna tabbacin wannan. Tunda duk in aka ce local government chairman na da kuɗi a hannun shi isassu misali, na tabbata kamar yadda kace hatsarin ma zai ƙara raguwa, tunda wata sa'a talauci ke yiwa, wata sa'a kuma su inda chairman na da kuɗi tunda sun yi ko ina sanin lungunan da waɗannan mutane ke shigowa, za su iya samun yadda za su yi makare. So ina ganin da wannan abubuwan da aka yi, in Allah za ga an samu sauƙi. Mu ma a jam'iyyance duka ƙananan hukumomin nan muna bi, shi sanya ma ko ina tunanin Talata Laraba za ka ji mun shiga ƙananan hukumomin muna gaya musu lallai ga saƙon mai girma gwamna, ga abubuwan da yake fata na ayi da kuɗin nan in an tura muku, a taimaki mutane, a gina mutane. Siyasa ba ta yiwa dole da taimakon mutane. Dole ba wata siyasa a duniya da za a ce kawai na zo can in kwalbata, can in sulo, can in kaza, amma mutanen ka yunwa da kishirwa da damuwa na damun su, kuma a ce shugabanci zai yi wannan ba zai yi ba. Kuma in mutane na da kuɗi a ƙananan hukumomi a wurin ciyaman, wallahi nan jiha ma a ofisoshin gwamnati kaga suna ramai-ramai, saboda arziki ya koma can ƙasa, ko mutane ba damuwar su ba ne kullum a ce sun zo sun bi layi sun ga gwamna. Da can hidiman miliyan 1 miliyan 2 sai ka kira sanata, hidiman miliyan 3 ka kira ɗan reps wane ne. Amma yanzu in ƙananan hukumomin nan a ce suna samun aƙalla irin miliyan 100 miliyan kaza, to wallahi dan majalisar wakilai da sanata da wane ne su ma za su samu sauƙi ta ɓangaren su, kuma ba za a damu da siyasar su ba kamar irin yadda aka yi lokacin Umaru Musa. Lokacin Umaru Musa in kana dan majalisar jiha sai ga shekara 12 yana yi, amma in ka ce ya nuna ma aiki da bai da shi, amma ba a damu da shi saboda ƙananan hukumomi na cincin da kuɗi. Wannan ya ka gaskiyar magana kenan. To irin wannan abin zai koma yanzu yadda Malam Dikko Umar Radda ya kwalkwalo da waɗannan ƙananan hukumomi nan ba da ɗaya ba, in Allah da duk wani abubuwa da kake ji na wannan matsi da menene Za ka ji sauƙi, musamman ga kaka tana matsowa, masara ta zo, gero ya zo, ga kuma kuɗi a ƙananan hukumomi. Insha Allah wannan abubuwan za ka ga sun kau.
Bari mu rihe da wannan tambayar ta siyasa. Wasu daga cikin talakawan jihar Katsina suna tsiyau tsiyau cewa kamar har yanzu akwai matsin rayuwa. Waɗanne damammaki ne kake ganin cewa Malam Dikko Radda yana da su da zai kake ganin cewa zai iya lashe zaɓen 2027?
I batun lashe zaɓe na Allah ne, Allah ke da shi, ban iya cika baki kan abin da Allah zai. Amma dai daga abubuwan da ke ƙasa na damammakin da ke akwai, babu gwamna, ni yana cika baki, babu gwamna da ya yi aikin da Malam Dikko Umar Radda a cikin shekara 2. Ina wata ka tuna cewa shekara 2 ni gaskiya iyakar yawo na dai nan dan ƙaramin yawo na da yake karatu na kasan bai kai na yankan kura ba, daidai inda nake iya tsayawa, babu gwamna da zai ce ma shekara 2 yayi ayyukan da Malam Dikko Umar Radda. Na biyu, wa'anda duk wannan yan kurakurai na tahiyar gwamnati wannan tun da shi
kai wannan ƙididdiga koko dai wata hukuma ce?
Ito ni dai na yi nawa, in kuma kana kalubalanta ta sai in gani, sai ka ce man kai kawo man gwamnan da ka sani wanda ya yi Malam Dikko Umar da aiki a
sai a ce wata hukuma ce ta wannan ƙididdiga ta bayyana.
Eh to ni ba na ba hukuma ba ne, ko ba shugaban jam'iyya kake magana da shi ba? Kowa ai sarkin noman ka wanda ya baka kyautar dami.
Ya amma akwai jihohi zaka samu wata.
Yo to ga min wata wanda zan kwamanta da tawa gwamnati da na gwamna na.
Akwai wasu a arewa maso arewa maso gabas ko kuma arewa ta
Kamar wanda shekara 2 ina son ka tuna mana da wa muka ci zaɓe. Wa'anda muka ci zaɓe na ce ma babu gwamna a cikin shekara 2 da Allah ya ba sa'a duk wanda ke jihar Katsina babu inda Malam Dikko Umar Radda bai da aikin da zai nuna a ce an yi kaza.
Amma yanzu wasu talakawa suna tsiyo tsiyo.
Eh ai tsiyo tsiyo wannan daga Allah ne. Ai duk abin da za ka yi ma dan adam tunda ba kai ke azurta ba kai ke talauta ba. Gidan Malam Dikko Umar da gidansu inda aka yi shi. Gidan bare bare Umar akwai waɗanda Allah bai ba su dama irin yadda kake tsammani su wadata ba. Allah duk ke azurta ko duk ke talauta. Ba gwamnati ba ce. Yadda da abin da gwamnati taimakekeniya ce. Kai kanka ka gamsu da cewa lalle a taimake ka, amma ka san ba ta iya ma arziki. In duk na yin arziki da haihuwa hare ma duk yan gidansu kowa ya wadata. To amma in ka je gidansu zaka iske akwai masu matsuwa, akwai wanda daidai da yadda Allah ya tsara mutum samun shi da rashin shi. So batun ciyo ciyo na mutane wannan hali ne da ɗabi'a, kuma haka Allah ya yi mutum da ayyuka. In aka ce kowa an wadata shi tun da duniya ta zo, da yanzu kai ka samu gidan da zaka zauna, kayan ka zo kowa ya sai abin da ke gare ka. Amma lokacin da zai talauta wani, lokacin zai azurta wani, lokacin da zai mace wancan zai buɗa mu wancan, har ta samu mun zo yau a Musa kila ko na baro Musa har na zo Ibrahim na samu wurin da zan gina in zauna da ni da iyalina. Inda duk kowa na iske kowa an bashi kuɗi, na zaka samu irin wannan? Wa zaka samu wanda zai ma gidan masai? Wa zaka samu wanda zai ma faskare? Wa zaka samu wanda zai aikin lahiya tunda kowa an bashi kuɗi? Kada mu yadda mu mance da abin da aka yi mu a dora mu Malam Dikko laifin ma da ba shi ba ne. Ni abin da
Amma jam'iyyun adawa suna cewa watakila idan zaɓen 2027 ya zo sai ma kun riga ranar faɗuwa.
Ita wannan shi yadda zaka ce ma ni kuma gani nake ma ni jam'iyya adawa ma na iya yawata ta ce mi to in su suna ganin za mu haɗi, to yanzu a jihar Katsina su ne yan jam'iyyar adawa da za su ma iya hituwa? Kullum ina elaboration abin da aka yi a jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 400,000 da ɗan wani abu a lokacin suna haɗe da sai Yakubu Lado da su Dr. Mustapha da su duka waɗannan guguwai suna tare wuri guda suka samu 400,000. Malam Dikko Umar da lokacin ya samu 800,000 ɗan wani abu, wani na exact abin da aka yi. Kaga ninka su muka yi a wannan lokaci. To yanzu wancan jam'iyyar adawa ita ce ta rabu. Yakubu Lado yana tsare da PDP shi. Na biyu su waɗannan waɗanda yan masu ban ma san da sunan da zan kira su ba, su ma suna nan da wata jam'iyya ADC. ADC ma babu tabbas tunda ana cewa ƙara canza wata jam'iyya za su yi wannan. To da wannan shiriri ta za su biye ma, saboda haka nan mutane masu hankali da suka lura wannan jam'iyyar adawa ta zama shiriri ta a jihar Katsina, suna nan muna ta an su dare da rana. Ina baka labari yanzu ma za mu bikin gangamin an sauran waɗanda suke kallon wannan shiri ta, tunda dai ita siyasar nan tana cikin Hausa na cewa dan duniya ake, to kullun kai ne ma kake ba abin da Allah ke tuza ma sai bakin ciki da hazara. Kana kallon wancan na jin daɗi, kai ko kullun sai dai ka koma sai dai mugayen maganganu ba ganin alherin mutane. Kullun ka kwana da bakin ciki saboda ina jam'iyyar da ba ta iya cin zaɓe. Saboda haka ne yanzu duk sun rushe, kuma kullum muna nan muna ta ansa waɗancan wanda suka gano wancan shiri tai su dai ba za su biya ko Lado ba, su ba za su bi wannan ɓangaren shiri ta ba. Saboda haka nan yan tozalla arafi muna nan muna ta kwashe su, muna ta kwashe su a cikin jam'iyyar mu ta APC. Kuma abin da ake masu kamar yadda ko jiya a maganganuna da shi Malam Dikko Umar da ke yan cikin jam'iyyar mu da yan na kusa da shi ke cewa su duk kwara ɗaya turo su ko su ne na dukko, duk wannan maganar muna ƙara ba tabbacin mutanen jihar Katsina yin su ake kawai dan ɓatanci ba dan soyayya ba.
A hasashenka daga ƙarshe zuwa ƙarshe nawa kake sa ran kun lashe zaɓe a 2027?
Ni ina ganin ni inda ni ne ni hasashe na kace ni yance maka aka akwatin mun ci zaɓe in hasashe ne, amma na bin maka da abin da ce gobe abin da za a yi sai Allah, tana yiwa ma za mu kai zaɓen ko ba za mu kai wannan sanin gaibi sai Allah. Amma ni da nake siyasa tun kuma da muka shigo ta tun da muka fara cin zaɓe bayan mun sha haɗuwa mun san haɗuwa, tunda ni jam'iyyar adawa ne, Tun daga ANPP, CPC, duk haɗuwa na saba da ita, na san yadda take, na san ciwon ta, na san rashin ta. Amma tun daga nan da muka fara cin zaɓe a jihar Katsina da inda muka hito, to har yanzu mu daidai gwargwado muna riƙe da mutane kuma muna yin abin da ya kamata. Kuma har yanzu duk da kake ganin mu nan kamar yan birni, yan menene, a ƙauye nake zaune a garin Musa, ba dan komai saboda mai maintaining irin waɗannan mutanen dan ranar zaɓen mu kowa za a yi mu ma mu hito da abin da muke gani. Iri na iri na a gwamnatin Malam Dikko Umar ai ba mu kirgwa, kowane na can na iyakan yin shi. Amma duk da ake cewa ko dambu in ya bai jin mai, a mutane yan APC sun gamsu da abin da Malam Dikko Umar ke yi, bisa ga gamso shi ya sanya su muke gani in Allah yadda, in Allah yadda kayan wani lokaci da kake tsammani ya ai zaɓen ma bari ya gani, bari ma zaɓen ya ƙara karatu. Kai da kanka ka ce maganar da ni ta cewa cikin zaɓe wannan labari abin gane ma an mun to mi wai ina jam'iyya da ma ina ma yan takare yanzu a jam'iyyar ADC wa kake tsammanin zai da takarar gwamna a cikin su? Can da Yakubu Lado kai ka tabbata in dai ba mutuwa yayi ba ko wani dalili, ka san shine dan takara na gwamna ko da me za yi. To a jam'iyyar ADC da kake magana cikin su wane ne dan takarar gwamnan, wa zai ban mu wani? Dama me ya raba su da na ainihin samun takarar gwamnan ya raba su da nan. To can kuma an haɗu da buƙatu, kowa zo da kasuwar buƙata ce, kowa zo da tashi. Shin wa zai haƙuri ya ban mu wani?
Kawai dai kuma 'yan jam'iyyar APC din akwai wani kishin kishin da wasu suka samu cewa kamar kuna ƙoƙarin sauya shi Malam Dikko Radda a matsayin ɗan takara 2027.
Wa iyazu billahi, wannan magana ba ta buƙata an sa wurin ka na ji ta wurin ka na batta.
DW Hausa Hausa Hausa.